Ziyarar da kafar sada zumuntar da ke yaɗa al'amuran Gwamna Bello Muhammad ta kai ma tsohon ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru Bungudu, Alhaji Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, na daga cikin ziyartar masu ruwa da tsakin da ke jihar domin ƙulla kyakkyawar dangantaka don cimma manufofin da aka sanya a gaba. Shugaban kafar, Abdul Bala Gusau, wanda ya jagoranci sauran shugabannin kafar domin ziyartar mai kishin ƙasa tare da taimakon al'umma, ya ce sun ziyarce shi ne domin neman goyon bayan shi don ɗorewar ci gabanta.
Zaɓi mu fara da kai, kasancewa kamar yadda mai gabatarwa ya gai, idan ana magana kwamandodin siyasa jihar Zamfara, to dole a saka. Shin idan ana magana matasa, wanda kuma mun riga mun san cewa duk abin da ake so na ci gaba ko na ganin a zo a yi, to matasa matashi ake sa gaba. Kuma tabbacin cewa siyasar ka ba wai Maru Bungudu ba, jihar Zamfara gaba ɗaya kana alka siyasar ka ta buɗe ko ina. Muna fatan ire-iren ka ko kuma kai ɗin gaba, idan Allah ya mana tsawon nan gaba, Allah shi gwada mana kawai ki jiha baki ɗaya.
Da yake mai da jawabi, tsohon ɗan majalisar wakilan Alhaji Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ba su tabbacin ba su cikakken goyon baya tare da yin kira gare su su tabbatar da sahihancin labari kamin su yaɗa shi.
Manufofin wannan tafiya ta mu buɗe suke. Kowa ya san mu, kuma kowa ya san abin da muke iya yi, kuma kowa ya san al'umma su ne gaban mu. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ƙara shaida mutane, to in Allah ya so, idan muka sake samun damar da aka ba mu wancan lokaci, an san abin da muka yi, to za mu sake lunka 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 abin da muka yi, in Allah ya so yarda.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, sakataren kafar Rufa'i Bala ya bayyana tsohon ɗan majalisar wakilan a matsayin mai kishin ƙasa tare da taimakon al'umma. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.